A a a.
Magana ce a buɗe kunne.
Haba kai, ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba. Lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina.
Ai hajiya.
Ka duba fa, gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena ni rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu 2 a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent tun da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1.5 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Mike 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance na.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A'a. Aminiya ta hanshakiya. Ke kina uwar ɗaka?
Alhajin kuma yana falo. Wani me yake faruwa ne a wannan gidan? Ni fa abin ya fara bani tsoro.
Wai ni Alhaji zai faɗa maganganu marasa daɗi. Maganganu na rashin mutunci akan wannan musakan.
Haka ne. To amma yanzu kin san abin da nake so?
A'a.
Wa kike tunanin ya saka wannan guban ne?
Haba Hajiya. Ai da na san wanda ya sa guban ma, ba zan ma kira ki ba. Sai dai in kira ki in baki labari.
Kin san abin da nake so da ke? To abin da za a yi yanzu, gidan malam za mu koma. Tabbas mai masa bayanin abubuwan da suke wakana. Kin ga daga nan sai a samu mafita.
Allah ko?
A'a, ai abin da ya fi kamata ki.
Shi yasa nake neman ki. Shi yasa nake neman ki da ta na rasa mafita.
Ai mafita insha Allahu kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido.
To yaushe za mu koma?
Shine magana.
Na yi mamaki da aka ce Aliya guba ta ci. Ta yaya guba ya shiga cikin abinci bacin ni da Hajiya Reza mun ci abincin nan? Anya Hajiya Reza babu abin da take ɓoye min kuwa? Babu wani shirin da take min wani maƙarƙashiya? To in ba haka ba, ya za a ci abincin da muka ci ita ma ta ci guba ya shiga? Caɓɗijan.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. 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 Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Hannu.
Na'am.
Kin taɓa aure?
Ba ni da aure. Ban taɓa yin aure ba. Na zo Kano ne, na zo ne don na yi aiki. Idan na tara kuɗi sai na koma ƙauye. Idan na koma ƙauye sai a yi mana aure ni da wanda nake so, Bala.
Ni dai na isa aure kuma ina son aure.
Gaskiya ne.
Aliya, yau da baki kike ce min kina son aure?
Anti, laɓe kike mana, ba na son laɓe.
A'a, ni ba laɓe ne muku ba, ba laɓewa na yi ba. Ji ne kawai kin faɗa zan fito. An Hanne, haɗa wa'innan abubuwan ki kicin ki ci gaba da aikin ki.
To.
Aliya, to ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu ne miki alƙawari zan sanar da Alhaji a miki aure, da kaina zan nemo miki miji. Amarya, amarya, amarya.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya.
To shikenan. Allah ya kai mu. Ok. To ba matsala. To. Sai an jima.
Shigo, shigo.
Amin wa alaikum salam.
Sannu Hajiya.
Sannu. Ɗan gwari.
Bakinki ne na ranar nan suka dawo.
Dama Hajiya kin ce mu dawo. Shine muka dawo, ko Allah Ubangiji zai sa mu dace.
Kun ma dace. Amma wannan ƴarki ce ko jikanki ce? Kuma lalle lalle sai kun yi aiki a gida ɗaya?
Wannan ƴar ƙanwata ce da ta rasu. Shine take tare da ni.
To Allah ya ji ƙanta ya mata rahama. Amma gaskiya ƴarkin nan ta kai ƴa.
Hajiya, ai ne yanayin ne ni na gani duk inda aka samu aiki in dai ba tare za mu ba, ba zan ji daɗi ba. Saboda gwara in rinka ganin ta gani gata. Saboda halin rayuwar nan. Duniya abin tsoro ce.
Ina fatan dai ba abin da ya faru, don gaskiya ina tsoron ɗaukan yara masu bin maza.
Ai Hajiya, dama shi isa ta taɓa yin aiki a wani gidan. To sai mai gidan ya zo zai haike mata. To Ubangiji Allah sai ya kiyaye, bai mata komai ba, bai mata fyaɗen ba.
To alhamdulillah.
Babu wani abu da yi Allah Ubangiji isa da muka je asibiti aka duba ta ba abin da ya ai dama so iya haike mata, to kuma sai Allah ya kiyaye.
Yanzu abin da nake so da ku, ku tashi mu je ciki sai nuna muku ɗakin ku.
To Hajiya, bara mu koma.
To.
Yar in ba ta yi wannan ba ni ma kin ga da na isa aure Hajiya. Tashi lafiya.
Da Allah je ka. Ku tashi mu je.
Bismillah.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Aliya, Aliya.
Aminu alaikum salam.
Dr. Hanifa, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
In ce ya na ganki duk cikin damuwa ne kamar baki da lafiya. Ina dai fatan dai ba jikin Aliya ba ne ya saki a wannan damuwa.
Ko ɗaya Aliyu. Aliyu, ina cikin fargaba da tashin hankali, tausayi yana kama ni. Aliya yau ta same ni da kanta da bakinta wai aure take so. Aliyu, ina za mu samu Aliya miji?
Aliyan ce ta ce miki tana son aure?
Da bakinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Come in. Waye nan? Oh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Abba.
Aliyu, ya jikin Aliya?
Jikinta da sauƙi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma akwai matsala Abba.
Matsala? Matsala me?
Aliya dai ta ce aure take so Abba.
Eh? Aliya ta ce aure take so? To Aliyu, kana ganin akwai wanda zai fito neman auren Aliya a yadda take?
Abba, da kaman wuya, amma dai a tunanina me zai hana a sanar a masallaci? Idan Allah ya sa ka gani aka yi alkawari za a ba da kuɗaɗe masu yawa da duk wanda ya yarda zai auri Aliya, sai a iya dacewa. Ka san yadda rayuwar ta zama yanzu.
Yanzu kana ganin to in mun yi hakan za a samu wanda zai fito ya aure ta dan Allah?
Hajiya, kina da maƙiya da yawa. Kuma wannan magani ma da kika ce an sa miki, aljanu ne aka aiko su zuba miki. Guba ce don ki sha ki mutu.
Kisa? Kisa ko malam? To wane wa laifin da yake nema ya kashe ni?
Kuma jikinki ma akwai sammu. Wanda sai mun baki magani na wata guda kin sha, Sannan aiki na zai tasiri a gare ki.
A'a, kashe ni kuma? Ni ban gane me boka yake nufi ba. Ko dai akwai wanda yake min zagon ƙasa ne wanda ban sani ba.
Hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da hutawa. Ko Alhaji ya gane daga inda nake ne? Ko dai an gaya masa?
Hajiya.
Na'am.
Akwai matsala.
Matsala kuma me ya faru?
Akwai gagarumar matsala. Ya zama dole mu zauna mu tattauna mu san yadda za mu tunkare shi. Amma akwai matsala. Hajiya.
Na'am, Alhaji.
Aliya ta zo min da magana cewa ita lalle lalle tana so a yi mata aure.
Wallahi Alhaji duk ka tsorata ni. To in dai wannan magana ne, abu mai sauƙi ne.
Abu mai sauƙi, Hajiya?
Eh.
To ta yaya za ya zama abu mai sauƙi bayan kin san Aliya ba ta da cikakkiyar lafiya, tana da nakasa?
Za mu shiga ƙauye ne mu ɗan nemo wani local champion hakan nan, mu ɗan bashi gida, mu bashi mota, mu ɗan bashi jari mai kauri wanda in ya aure ta lafiya lau.
To amma ba kya ganin cewa misali idan ya sake ta kuma ya ƙara gaba fa?
Dama ai ba haka kawai za mu bashi ita kara zube da wannan abubuwan ba, sai ya kawo shaidunsa, mun je gaban alƙali an yi yarjejeniya, in fa ya aure ta babu saki.
To yanzu abin da za a yi, duk abin da ya kamata a yi na bikin zan danƙa miki a hannunki, kuma jin daɗin wannan shawarar da kika ke ma zan zura miki wasu 'yan kuɗi a account ɗinki har naira miliyan 5.
Ai haka?
Eh, duk abu na biki da kika sani zan baki kuɗi ki je ki tanada, kuma mu bi su da addu'a.
Godiya nake gogana, Allah ya ƙara buɗi. Abin nema ne fa ya samu. Bari na je in san yadda zan yi in samu wani wanda zai auri Aliya. Daman ni abin da nake so kenan, kuma burina ya cika saboda kwata-kwata yarinyar nan so nake na ga na ɗauke ta daga doron duniya. Bari na fita na nemo mata miji wanda ni zan dinga gaya masa abin da zai dinga mata. Kai Allah, burina ya cika Aliya, in ba gani na kin bar doron duniya ba, ba zan taɓa jin daɗi a cikin zuciyata ba, saboda kin ɗauki son da mijina yake mini ya dawo kanki. Yarinya miskiniya, kina nan a nannaɗe, amma ya ɗauki son duniya ya ɗora miki. Dole ki bar gidan nan. Bari ma in yi sauri in fita in je in samu mata miji wanda ni zan dinga juya shi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullum yau ma muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, Ibrahim Suleiman.
Cibiyar mu ta shahara wajen binciko ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-sake domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya ta mu an santa da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen Afirka wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon hanta.
Hepatitis ko matsala na diabetes ko diabetes type 1 ko type 2 ko kuma matsala na ciwon koda, duka ana samun magungunan waɗannan matsaloli a cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afirka da yawa, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi. Duk mai buƙatar maganin mai na iya ɗaukar lambobin da muka saka ko kuma ya ziyarci ofisoshin da muke da su kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola. Sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Nijar. A birnin Ghana muna da nan ofis Accra, Kumasi, Tamale, sai kuma birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru. Mutanen da ke ƙasashen Europe da Asia, mun haɗa muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartar Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
A cikin kasuwa kake bina, na ce ka daina bina, ka daina bina, na ce na daina son ka, ko dole ne?
Haba Zainab, idan kika bar ni rayuwata za ta lalace. Rayuwata za ta zama mara ma'ana.
To sai me idan rayuwanka ta lalace? Sai me idan rayuwanka ta zama marar amfani, eh? Kaga dan Allah dan Annabi ka daina bibiya ta, na ce na daina son ka. Ko ana dole ne? Na daina soyayya da 'yan iska irin ka.
Fasiki?
Eh, fasiki.
Fasiki kina nufin kamar ɗan iska fa kenan.
Ni kamara?
Ma dai kenan.
Kai, haba malam, me haka? Me haɗa ka faɗa da mace kuma?
Haka malam, babu ruwanka. Babu ruwanka, budurwa ta ce, duk abin da na ga dama zan iya mata.
Budurwarka ce, duk abin da ka ga dama za ka mata. Saboda baka da hankali, baka da kunya. Bari ka gaya maka, ɗan matsa. Matsa ki jira ni. Mahaukaci kawai, ɗan sha-shaye irin ka. Bari na gaya maka da kai sai na rantse da Allah. In an ce kamar wata mace ma haka ba za ka yi ba. Mara kunya kawai.
Abin da ke faruwa kenan gaya miki.
Ai shine abin da ya kamata. Kai.
Menene haka? Menene haka nake gani? Me yake faruwa Aliyu? Na ga Zainab jikinta da alamun duka.
Duka kuma?
Gashi nan a fuskanta.
Ba abin da ya faru mana.
Kin ga Hajiya Saratu, mu ba abin nan a sannu. Amma ke ma in ban da ke da abinki, ta ya za a yi karamar yarinya ki, yarinya yar karama, ki bata da wannan baligin gabjejen saurayi su fita, gashi sun dawo miki a wani irin yanayi?
Tala, wannan irin magana ne kike wannan? Wannan irin shirmin magana kike yi? Babba da ke, babba da ke jiba, wani irin tunani kike da shi? Da za ki kawo wannan tunanin? Da Allah dakata, kar ki ƙara irin wannan magana. Ba halina ba ne.
Aliyu, ƙawar nawa ne take faɗa kake faɗa?
Baki ji abin da take faɗa ba ne?
Ashe baka da mutunci? Ashe shashashan yaro ne kai? Dan an faɗi gaskiya? Gashi ka duba ka ga gashi a cikin yanayin da yarinya ta zo?
Da Allah dakata. Ba na son jin abin da kike faɗa. Ba na so ko kaɗan.
Idan an faɗa me za ka yi? Mara kunya tantiri, na ce maka idan an sake faɗa me za ka yi? Shashashan banza ɗan iska kawai.
Da Allah dakata.
Dole ka ɗauki yarinya mutane ka je ka lalata ka kawo ta a wani irin yanayi ka ce ba za a yi magana ba, an yi magana. Aikin banza kawai.
Ki ma mu kawar ki magana mana wannan irin
Yaushe ka zama ka Aliyu? Ƙawana tana faɗa kana faɗa a gaba da dan an faɗi gaskiya?
Gare ya nuna miki mara mutunci ne shi.
Da Allah ya isa. Ya isa. Kar ki ƙara min wani magana.
Na ce maka an faɗa. Mara mutuncin ina ne kai? Kamare ni? Kai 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 kai.
Aliyu! Ƙawata kamara?
Kar ta ƙara irin wannan. Wannan irin shirman magana.
Aliyu! Zainab, me yake faruwa?
Lalle za ka san ka mare ni. Lalle za ka san ka taɓo reza. Taɓi jan. Yo ai ni ba a taɓa ni ba ma yanka nake yi don uban mutum. Za ku ka haɗu da ni. Reza ce da ni kake zance. Ba a taɓa ni ba ma na yanki mutum bare ka ɗaga hannu ka taɓa fuskata. Za ka san ka taɓo wa kanka bala'i. Za ka san ka taɓo jarfa ƙaramin ɗan iska. Hajiya Saratu, kin dai gani ko? A idaninki. Shikenan Hajiya Saratu, ni zan tafi. Amma ina tabbatar miki da cewa wannan yaron ni yau wulakanci ko har ya ɗaga hannu ya dubi idanuna ya surfa mun mare, to ko bai ci banza ba yawwa.
Dan Allah ki haƙuri. Wai me yake faruwa ne?
Hajiya, dan Allah ki saurari abin nan. Ba abin da kike tunani ba ne ya faru.
Me ya faru?
Mun je kasuwa ne, wani saurayi na ya mun duka a kasuwa. Shine Aliyu ya taimake ni, amma ba wani abu ba ne ya faru bayan wannan.
Lallai dole Aliyu ya fusata. Kin gani, ki shige mu je mu bashi haƙuri kuma na mishi godiya. Zo mu je. Aliyu! Aliyu! Aliyu, ka yi haƙuri ka buɗe ƙofar nan don girman Allah. Na san na zarge ka da laifin da baka aikata ba.
Aliyu!
Don Allah ka buɗe ƙofar nan ka saurari abin da mahaifiyata za ta faɗa maka.
Ni kuka tafi kuka bari a tsaye. Ta inda kuka bullo min kenan, lalle na yadda munafurci ya fi gyaɗa garɗi. To kuma za ku shiga cikin komata, kuma ba zan ƙyale ku ba, daga ke haƙƙiyar taki za ku ga wulakancin da zai biyo bayan ku. Ni Reza cabɗi da Reza kuke zance, ni ce Hajiya Reza, yanki ba ƙauye dan binni ka sa masa adda, za ku tabbatar da Reza ce ni, sai na yanke ku. Cabɗi jam.
Ba na son na ji kuma menene za ta faɗa. Kawai ku wuce ku tafi, ku bani na huta da Allah. Ko me za ta faɗa ba na son na ji.
Don Allah ka yi haƙuri.
Na san na yi kuskure, ka yi haƙuri Aliyu.
Kudade sun zo sun dawo mata.
Ka yi haƙuri Aliyu. Na gode da taimakon Zainab da kai, Allah ya saka. Allah kuma ya ji ƙan mahaifiyarka.
Amin.
Zainab. Zainab ke.
Na'am.
Lafiya? Me yake damun ki kwana biyun nan? Tun jiya na bin ki gaya min me yake damun ki, me yake damun ki, amma kin gagara faɗa min. Kina da wanda yake faɗa ya wuce ni mahaifiyarki?
Momi, ba komai fa, ba wani abu.
Ba komai, ba wani abu. Ni fa ban gane take-taken ki a gidan nan ba, da ke da Aliyu. Me yake faruwa?
Momi, ba wani abu, ba komai.
Ba komai. Ko dai akwai wani munakisin da kuke kulla a cikin gidan wanda ban sani ba?
Babu komai.
A'a, kuma ake ganin ku tare? Yayi ba komai ko?
Waye? Waye? Kai! Kai! Kai bi gidajen ina ne? Ka shigo wa mutane tsakar dare ko ka shigo sakakakaka?
Ni kake cewa ba gidaje? Ni ne ba gidaje?
Ni kamara.
An mare ka.
An gaya ma nan gidan kilaki ne da zaka shigo ba sallama?
Ni kake shaƙewa?
An shaƙe ka.
Ni?
Eh, ni kamara an Allah da ma wallahi ba za ka ɗauko.
Kai, kai, a ba cikar ba. Ni kake ciwo?
Hajiya, mai wasa da maciji ne daga zuwa zai fito mana da maciji.
Baƙona ne fa.
Au, haba.
Jamilu, kai ne a tafe?
Wallahi na iso Hajiya.
Sannu da zuwa. Da fatan dai gidan bai baka wahalan ganewa ba.
Kai Hajiya, unguwa duk gidaje iri ɗaya ba dole in sha wahala ba. Mu mun saba da yan kuci-kucin gidaje can ɗaya can ɗaya, ka zo ka ga gida duk iri ɗaya Hajiya.
Ina ciki hayaniyar me?
Amma dai Hajiya, ko ina aka samu wannan ba mutumin kirki ba ne. Kai baka san muhimmanci na a gidan nan ba?
Kai kuma haka ake zuwa gidan mutane?
To mutum na gani, kai mutum ne abu?
A alkwado ne.
Ka ai gwanda kwaɗo ma da kai. Ka zo Kana mai gadi?
Ko aljani. A'a, bari.
Wannan ba gidajen ne.
Ka sake cin mu gidaje. Kar ka ce mu gidaje.
Ba gidajen mai gadi.
Ya fi ba ƙauye. Bari.
Mai gadi.
Ya fi ba ƙauye. An gaya ma daga Malam Madori nake?
Kai ka kiyaye ni fa. Baka san da ba fa ko?
Kai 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 dan gwari. Hajiya, me yake faruwa haka? Oh, to shi ne ƙaraso? Assalamu alaikum. Jamilu ka bismillah bismillah. To alhamdulillah. An zo lafiya. Kai ne koma daga can ka jira mu. Ina fatan Hajiya ta ma bayani.
Eh, ta min bayani.
Ta ma bayanin komai.
Ta gaya mu.
To yaya, ka amince? Aliya ta zo min da magana cewa ita lalle lalle tana so a yi mata aure.
To dai wannan magana ne abu mai sauƙi ne.
Abu mai sauƙi Hajiya?
Eh.
To ta yaya za ya zama abu mai sauƙi bayan kin san Aliya ba ta da cikakkiyar lafiya, tana da nakasa?
Za mu shiga ƙauye ne mu ɗan nemo wani local champion hakan nan.
Mu dan bashi gida, mu bashi mota, mu dan bashi jari mai kauri wanda in ya aure ta lafiya lau.
To amma ba kya ganin cewa misali idan ya sake ta kuma ya ƙara gaba fa? Kaga, kwantar da hankalinka, duk alƙawarin da aka yi za a cika mashi. Kawai abin da muke so ka amince. Kuma daga wannan lokaci ka zama ɗan gida domin 'yata za ka aura.
Na yadda.
Amincinka kawai nake nema.
Na yadda.
Ka aminta?
Na yadda.
To alhamdulillah hajiya.
A ce Alhaji ya riga ya aminta.
To alhamdulillah, to alhamdulillah. Yanzu abin da za a yi, an kaɗan zauna nan, idan yaro na Aliyu ya zo zai nuna ma inda za ka sauka. Za a kama abinci da komai, ka samu kai wanka. Kana wanka da Dettol ne ko da me? Ko kawai da dan anyway shikenan dai.
Alhaji da an shiga daga cikin so.
To duk abin da za a a masa, a tabbatar ya ci ya sha, an ba shi makwanci. Idan Aliyu ya zo ya nuna masa ɗakinsa, kada ki haɗa su ɗan gwari.
Ba matsala.
Yawwa.
Yawa, na gode.
Kar ka bani kunya.
A zan yi.
Bani kunya.
Zan yi hajiya.
Je ka zauna can, ina zuwa.
Gun wancan?
Kar ka zo min da buhun macijin nan. Wallahi yadda ka Malam, kar ka zo min da buhun macijin nan.
Kai! Kai!
Kar ka zo min da buhun macijin nan. Kar kai! Yeho!
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban, ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ya ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Kwakwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi kusa da Unity Bank SKY Plaza shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza shago mai lamba L99.
Muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maradi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin sa yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki.
Da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahma Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de Lamor. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Shiri da ke zuwa kai tsaye da katafar cibiya na haɗa magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani gani ya korije. Allah cikin ikonsa, kamar yadda kuka yi kiraye-kiraye al'ummar garin Kano, mun zo muna nan cikin garin Kano. Duk mutumin da yake so ya gani, ina nan cikin garin Kano, nan Ɗorayi Sabon Titi. Zaka zo ka same ni kamin bayani akan abin da ke damun ka. Wannan cibiyar muna da ingantattun magunguna. Ba kowane cuta za mu yi bayani a nan ba, za mu yi magana ne akan ido. Ido, duk mutumin da ya san tarihin gidanmu ya san gadan aikin nan muka yi. Abubakar Ganiwari M Guru ba ɓoye ba ne, duk faɗin Najeriya an san shi, kuma ya yi aiki a asibiti da dama. Ni jikansa ne, kuma akwai jikokinsa da yawa suna ba da taimakon nan. Duk wanda ya san gidanmu, ɓangaren ido babu tantama, insha Allah in dai ka zo da yardan Allah zaka ce alhamdulillah. Idan jijiyar bata mutu ba, ka je asibiti suka tabbatar ma jijiyar bata mutu ba, kar ka yi ɗayan biyu, ka tuntuɓe mu, ba ma tantama a kansa insha Allahu. Sannan ido mun ba mutane da dama, alhamdulillah, sun ce sun yi amfani da magungunan mu sun samu nasara. Wannan yin Allah ne, ba yin mu ba ne. Bangaren ido gadansa muka yi, duk wanda ya
Da ku zo wannan cibiyar tamu Darul Shafa AA Fulani akan dukkan matsalolinmu na mata, ana dacewa kuma ana samun waraka. Muna nan a Kano, Sabon Titi, kan titin da yake zuwa Panshekara. Mi ɗon ewna on musamman rewɓe haɗo nyawu pewol, nyawu ginnaji, ko larani gite fuu, haala tegal, ko kuma a nanta belɗum ha tegal ma, to min ɗon ewna on, min waddani on maganiji kala kala. Min waddani on maganiji feere feere. Min ɗon bo ha Kano, min ɗon ha Gombe, ha Cameroon bo, min ɗon ha Ngaoundéré, Garwa. To amma ha to on yiɗi ɓe yerɓina on lekki pat bo min ɗon. Ha Nigeria mai ma bo min ɗon ha babeji feere feere ko larani Jigawa, Adamawa, ɗo ɗuuɗi sosai. Amma to on yiɗi on Nana ha babal on heɓata amin, to da nombaji amin haɗo, on foti on hosa on ewna amin. Insha Allah, sey to on wari.
Sannan akwai mata wanda suke fama da matsalan aure, za a gani an zo an yi, an yi kamar za a yi da gaske, sai kuma daga baya abu ya zo ya lalace. Akwai su ashimul jinni, akwai su jinnul tayyara. Namiji kuma akwai wanda za gani shi ma yana neman aure, duk inda ya ji za gani aure baya yiwa. Akwai irin su namijin macin dare wanda ake cewa ta aure shi, ko kuma kwata-kwata ma wani baya bukatan aure. Insha Allah za mu ɗaura ka akan magani, kuma da yardan Allah za a samu nasara insha Allah. Wannan cibiyar kuma muna nan cikin faɗin Najeriya, cikin garin Gombe, nan Barunde, kusa da Al'umma Medicine. Sannan muna nan cikin garin Kano, Ɗorayi Sabon Titi, hanyar Panshekara, nan kusa da ofishin jam'iyyar NNPP. Sai mu tsallaka Cameroon, muna nan cikin garin Garwa, nan Likire. Muna kuma nan cikin garin Marwa, nan Kwambisare Sajo Baba. Sai kuma nan cikin garin Ngaoundéré, nan Karifin Burga, muna nan cikin garin Ngaoundéré. Wannan cibiyar tawo mai albarka, Daru Shafa AA Fulani, muna farin ciki da kuma kwastomominmu Muna gani kuma saƙonku da godiya da yabo. Allah ya sa.